الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. الحمد لله. Karatunmu na littafin Ashifa na Alƙadi Iyad, wanda wannan littafi yana gwada mana girman Annabi sallallahu alaihi sallama da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin fasali na biyar, wanda wannan fasalin ya kawo shi ne fi qasamihi ta'ala jadduhu lahu bi litaqiqi makanatihi indahu, yanda Allah yake rantsewa Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya gwada maka girman manzon Allah a gurinsa. A kai yanzu in zan yi magana da kai, zan yi magana da kai misali idan kana sama da ni, to lokacin da na tambaye ka, idan zaka bani ansa ko zaka yi magana da ni, idan kana sama da ni kana bukatan ka rantse min? Baka buƙata. Kamar mahaifinka in zai yi magana da kai, yana bukatan ya ce wallahi ina rantse maka da Allah, na rantse da girman darajanka kaza ne. Mahaifinka baya bukatan haka. To ballantana Allah madaukakin sarki. To Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, amma saboda ya gwada maka girman Sayyidina Rasulullahi da girman Annabi Muhammadu, sai Allah sai ya rantse wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani abu. Misali, Allah sai ka ji yana ce maka wato wadduha wallaili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ina mai maka rantsuwa da adduha wallaili, da dare, iza saja, idan yayi duhu, ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai maka ban kwana ba, bai rabu da kai ba, wa maƙala, Allah bai tsane ka ba. Sai ya rantse wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ya ce wan najmi iza hawa. Allah yana rantsuwa da tauraro idan ta zo faɗuwa lokacin da alfijir zai keto. Allah sai ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bata ba a cikin abin da ya sani da cikin abin da bai sani ba. Wadaddin Allah ya gwada maka girman Annabi. To kaga idan Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya san girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya magana da manzo Allah ya gwada masa haka, to me tsammanin ka da ni da kai in za mu yi magana akan Annabi? Kaga dole mu yi taka tsantsan. To shine a nan a cikin wancan satin mun tsaya, amma akwai gurin da yanda Allah yake faɗa fala uqsimu bil khunnas al jawaril khunnas, cewan akwai taurari waɗanda suke zuwa su je su dawo. Allah yana rantsuwa da waɗannan, ya ce har zuwa kan faɗin Allah wato wa ma huwa bi qawli shaytani, wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. Qur'anin nan ba zancen shaydan ba ne. Yanda Allah yake faɗa fala uqsimu bil khunnas al jawaril khunnas wal layli idza as'as was subhi idza tanaffas innahu laqawlu rasulin karim zai quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma samma amin wa ma sahibukum bimajnun wa laqad ra'ahu bil ufqil mubin wa ma huwa alal ghaibi bidanin. Sannan sai Allah ya ce wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. To duk wannan bayanan Allah yana yi dan ya gwada maka girman Annabi ne. Yace la uqsimu, ai ina rantsuwa, innahu la qawlu rasulin karim. Qur'anin nan zancen wani babban manzo ne mai girma. Duk abin da ka ji Allah ya ce masa mai girma, ka san mai girma ne ko? In za ka lura yanzu a ce ka ga shugaban kasa Tinubu, sai ya zo ya kalle ka, sai ko kuna tsaye da wani mutum, sai ya kalli mutumin nan, walillahi almasalla ala, sai ya ce ka wannan mutumin yana da girma a gurina. Ya za ka ga girman wannan mutumin? Kai ba Tinubu ba, kawai ka ga Ƙauran Bauchi. Ƙauran Bauchi sai ya kalli wani mutum sai ya ce wannan mutumin mai daraja ne a gurina, yana da girma a gurina. Ka san babban mutum ne. To wannan fa ana magana akan Rabbul arbabi, rabbus samawati wal ardi, ubangijin sammai, ubangijin ƙasai, ubangijin dukkan halittu. Shi yake kallon manzo Allah yake cewa innahu laqawlu rasulin karim. Zancen da na Alqur'ani magana ne na wani manzo karimun mai girma, ai karimun inda mursilihi. Annabi yana da girma a gurin ubangijin da ya aiko shi. Ala tablighi ma hummilahu min alwahyi, ta yanda manzo Allah yana isar da abin da aka dora masa na wahayi. Makinun, ai mutamakkinul manzilati min rabbihi, wanda yana da tabbataccen mukami a gurin Allah. Rafi'ul mahalli, manzo Allah yana da ɗaukakan matsayi inda a gurin Allah. Muta'in, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai biyayya ne kuma abin bi ne a fi sama'i, a sama, aminun kuma amintacce ne alal wahayi, akan wahayi.
To qala Ali ibn Isa, Ali ibn Isa ya ce wa gairuhu, da wasunsu, ar-rasulul karim huna, ayan nan da ta ce laqaulu rasulin karim, waye ake nufi da manzo mai daraja? Suka ce Muhammadun sallallahu, ana nufin manzo Allah. Yace fa jami'ul awsafi ba'adu ala hadha lahu, domin in ka lura da bayan an ce rasulun karim, manzo mai daraja, to sauran sufofin da suka biyo a baya zaka ga suna magana ne akan annabi. Misali yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce din, ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qawlu rasulun karim zi quwwatin inda dhil arshi makin, sai ya ce muta'in samma amin, sai ya ce wa ma sahibukum bi majnun, abokin kun nan annabi wanda kuka ga na aiko muku ba mahaukaci ba ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba mahaukaci ba ne, wane mutum? To kaga rasulun karim yana nufin annabi a faɗan wannan malamin. Sai ya ce wasu malamai kuma wa qala gairuhu, wasu malamai suka ce huwa Jibrilu, ana nufin mala'ika Jibrilu. Fatarji'ul awsafu ilaihi, waɗannan sifofin suna koma kan mala'ika Jibrilu. Wala qad ra'ahu, ya'ani Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ga ƙila rabbahu, ra'a rabbahu. Wasu malamai suka ce wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, ya gan shi a sama. To wa annabi ya gani? Wasu suka ce a ra'a rabbahu, annabi ya ga Allah. Wasu kuma suka ce a ra'a Jibrila, annabi ya ga mala'ika Jibrilu. To duk mu biyun mu muna haɗawa, ya ga Jibrilun kuma ya ga Allah. Dama Jibrilu kan ai ba ya a sama annabi yake ganin sa ba, shi kan har gidan annabi yake zuwa, har ɗakin annabi yake shiga, annabi yana ganin sa, abokinsa ne, yana kawo masa wahayi. To amma wa manzo Allah ya gani? Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ya ga Allah. Muna mazhaban Sayyidina Abdullahi bin Abbasin, da aka tambaye shi aka ce manzo Allah ya ga Allah, ya ce ra'ahu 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 hatta ugumi alai, yayi ta cewa annabi ya ga Allah, annabi ya ga Allah, har sai da su ma. Da aka Maulan Mushu Ibrahim ya ce ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa qawlun siwa hadha wara'a wara'i. Manzo Allah ya ga Allah, kuma annabi da idansa ya ga Allah, kuma da jikinsa ya ga Allah, ba mafarki yake yi ba, ya ga Allah. Ya ce fa qaulun siwa hadha, duk wani zance annabi bai ga Allah ba, wara'a wara'i, yana bayan bayan mu, mu annabi ya ga Allah. To kuma in an lura da yan uwa za su dawo da hankalinsu nesa, ba ma ni da zai hana ka ce ba za a ga annabi bai ga Allah ba, saboda a lahira ai ka yadda da ni da kai za mu ga Allah. Ashe ana ganin sa, ba wai ba a ganin sa ba ne. Wasu sukan ce ai ga ayan Annabi Musa, Annabi Musa ya ce qala rabbi arini anzuru ilaik, Allah nuna min kanka in ganka. Qala, sai Allah ya ce lan tarani, ba za ka samu gani na ba, walakin yanzur ilal jabali, amma ka kalli dutsen nan, fa in istaqarra makanahu, in dutsen nan ya tsaya a yanda yake, fa saufa tarani, zaka gani. Falamma tajalli rabbuhu lil jabali, da Allah ya tajalli wa dutse, ja'alahu dakkan, Allah sai mai da dutsen ya faffashe, wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi yana sumamme. Kaga Annabi Musa ya ce Allah nuna min kanka in ganka, ya ce ba za ka ganni ba. To a nan in ka lura Allah cewa Annabi Musa ya lan tarani, kai Musa kai ne ba za ka ganni ba. Allah bai ce lan ura ba a gani na ba. Ko an lura? Ma'ana haramcin ganin ya tsaya akan Annabi Musa ne a wannan lokacin. Dan haka Allah ba cewa ba gani na ba. Sannan abu na biyu a ayar Allah ya ce falan ma tajalli rabbuhu lil jabali, Allah ya yi tajalli wa dutse. Ashe Allah yana tajalli a gan shi, tunda an ga dutse ya ga Allah, da ya ga Allah sai ya fashe. Ba haka ba ne? To sai yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, tare da cewa akwai fuhul na sahabbai irin su sayyidatuna Aisha tana ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. To amma ana lura lokacin da manzon Allah ya je Isra'i da Mi'raji har ya ga Allah, na Aisha tana shekara nawa ne lokacin Isra'i da Mi'raji? Tana shekara nawa ne kwata-kwata? Zaka ga gaba ɗaya lokacin annabi ma bai aure ta ba, ba ta gidan annabta da sauransu. To da haka dai magana da yake tabbatacce na malamai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Wakila wasu malamai suka ce ra'a Jibrila, manzo Allah ya ga mala'ika Jibril fi surati, a suransa, ma'ana a suran mala'ika Jibril din. Domin mala'ika Jibrilu manzo Allah ya taba ce masa ina son in ga ya suran ka yake, ya haƙiƙan ka yake. Mala'ika Jibrilu sai ya baza wa annabi, ya hau sama ya baza fuka-fukansa, yana da fuka-fukai 600. Mala'ika Jibrilu yana da fiffike guda 600, kuma kowane fiffike ɗaya da kake gani ya fi duniyan nan, duk fiffike ɗaya ya fi. To da manzo Allah ya ce da ya juya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga malaika Jibrilu, duk yanda ya kalla a sama kawai sai ya ga Jibrilu ne yayi kwabarin din saman gaba ɗaya kawai. Duk yanda ya kalla ya dinga ganin fuskan Jibrilu. To haka manzo Allah yake, shine aka ce ra'a Jibrilu, ya ga malaika Jibrilu. To amma dai kaga dama yana ganin sa ko a ƙasa.
Sannan aya ta gaba, wa ma huwa alal ghaibi bidanin, ay bi muttahamin. Manzo Allah akan labarurrukan gaibu ba abin zargi ba ne. Sannan kuma manzo Allah, wasu fassara suka ce manzo Allah ba marowaci ba ne akan gaibu. Qara'aha faman qara wa man qara'aha bid-dadi fa ma'anahu ma huwa bi bakhilin inda bid-du'a bihi wa tazkir bi hukmihi wa bi ilmihi, wa hadhihi li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi ittifaq. Manzo Allah baya ruwa akan labaran gaibu. Manzo Allah baya ruwa akan labaran. To kaga a nan ne muke gayawa, muna daɗa jaddadawa ga waɗanda suke ganin cewa su a tunaninsu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, su bi a hankali. Ayoyin Alƙur'ani ba haka ake ɗaukan sashi ka yi imani da sashi ka kafircewa sashi ba. Misali, za ka ɗauko ayan ƙulla abin nan cewan laukuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhairi. Manzo Allah yana faɗa cewan da na san gaibu da na yawaita alkhairi. Wai manzo Allah bai san gaibu ba. Sannan manzo Allah yana faɗa la adri ma yuf'alu bi wala bikum, ban san ranan kiyama me zai faru da ni ba, ban san kuma me zai faru da ku ba. To ai idan kayi nazari dan uwa, idan kayi nazari sai dai zaka karyata hadisan annabi. In kayi nazari, wannan ana magana da kafirai ne, ba ana magana da kai ba ne. Aka rama kalla ba da kai yake yi ba. Kai kan annabi zai gaya maka, zai ce maka ranan kiyama za a zo neman ceto, a je gurin Adamu bai isa ba, Nuhu bai isa ba, Ibrahimu bai isa ba, Musa bai isa ba, Isa bai isa ba, a zo guri na, ni zan cece ku in kai ku aljanna. Dalla ya san me zai faru da shi a ranar kiyama ko bai sani ba? Sannan cewa ban san me za a faru da zai faru da ni ba ranar kiyama, ka duba Annabi Isa. Annabi Isa alayhi salam me ya ce? Qur'ani, qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Sai ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Haka annabi sai ya faɗa, ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ni yawma wulidtu, tun ran da aka haife ni nake cikin amincin Allah, wa yawma amutu, ran da zan mutu ma ina cikin aminci, wa yawma ub'asu hayya, ranan kiyama ma zan tashi cikin aminci. Tafaddal, ya san abin da zai faru da shi. To sai shugaban Annabi Isa ne zaka zo dan ya ce la adri ma yaf'alu bi wala bikum. Ana magana da kafirai ne, ba ana magana da kai ba ne. Kaman kadiyan nan ne ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum kaman kowa. In ka ji manzo Allah ya zo ya ce ma ana illa basharun mislukum, ni mutum ne irin ku, ba da kai ake yi ba, ana yi da kafirai ne. Saboda su da ba su yarda shi annabin Allah ba ne, sai ya ce musu ni mutum ne irin ku. Amma in ya shigo cikin sahabbansa, duba Sahihul Bukhari, sai ka ji yana cewa sahabbansa ana lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin ku ba, saboda yana magana da masu imani. To idan an zo ana maganan gaibu, annabi sallallahu alaihi wasallam in ka ji yana cewa law kuntu alamul ghaiba, da na san gaibu, ba da irin ka ake magana ba. Saboda hadisai sun tabbata cikin Sahihu Muslim da wasu daga cikin Sahihul Bukhari, sahabbai suka ce manzo Allah ya zauna tun sallan asuba ya dinga ba mu labarin abin da zai faru tun daga farkon duniya har tashin kiyama. Annabi yana ba mu, yana ba mu, yana ba mu. In lokacin sallah yayi, manzo Allah sai ya tsaya ya ce a yi sallah a dawo. Suka ce manzo Allah sai da ya gaya mana duk wani mugun shugaba da za a yi a duniya, sai da annabi ya gaya mana gashi nan dan wane dan wane ga kabilansa. Suka ce mun san su. Sahabbai suka ce kai mun san wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kawai bai sani ba. Sannan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da al-Imam Tirmidhi ya fitar, hatta Albani naka shi ma ya inganta shi. Albaninka ba wai muna buƙatan tasiyin Albani ba ne, amma kai kana buƙatan sa, haka ne ko? To Albani ya faɗa, manzo Allah ya ce na ga Ubangiji, da na ga Ubangiji sai Allah ya sa min ƙudurarsa, tafin ƙudurarsa a ƙirjina. Ya ce sai da na ji sanyin ƙudurar Allah tabaraka wa ta'ala ya ratsa zuciyana. Manzo Allah ya ce fa'araftu kulla shay'in, sai da na san komai, kulla kaji, fa'araftu kulla shay'in, duk wani abu manzo Allah ya ce na sani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ka interview. Sannan kuma in ka lura, me mafi girman gaibu a cikin gaibubbuka? Me gaibu mafi girma? Allah tabaraka ta'ala. Allah shine mafi girman gaibu. To annabi ya san Allah. Kana jawo gobe akwai wani abu da zai sani ne wanda ya fi Allah? To ya san Allah, ya ga Allah, haka ne. Sannan kuma Qur'ani duk yana ga. Sannan manzo Allah sa aljanna gaibu ce. Manzo Allah ya san gaibu, ya shiga aljanna. Yanzu muka faɗa a cikin huɗuba, manzo Allah ya shiga aljanna, ya ce na ji takun Bilalu. Ya ce Bilalu, me kake yi? Na ji takun tafiyarka a cikin aljanna. Sai sayyidina Bilalu ya ce wallahi Rasulullahi, ba abin da nake, ni dai na san duk lokacin da na yi wato bawali ko na yi wani kari, To in na shiga bayan gida na fito, zan yi tsarki kuma zan yi alola, zan yi nafila raka'a biyu. Manzo Allah ya ce huwa zaka. To wannan shi yasa na ji takun tafiyanka aljanna. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya shiga bayan gida a alhadisul qudusi, ka shiga bayan gida ka fito, sai ka ƙi yin tsarki, ka ƙi kai alola. Sai manzo Allah ya ce, Allah ya ce hadisul qudusi, wannan bawan faqad jafani, kayi wa Allah wauta. Allah ya ce kuma wanda ya shiga bayan gidan ya fito ya yi tsarki bai yi alola ba, faqad jafani. In ka shiga kuma ka fito ka yi tsarki ka yi alola ba ka yi nafila ba, Allah ya ce faqad jafani, wannan bawan ya mun wauta. In kuma ka shiga ka yi tsarki ka yi alola ka yi nafila baka roƙi Allah ba, nan ma Allah ya ce faqad jafani, bawan nan ya mun wauta. In kuma ka yi alolan ka yi tsarki ka yi alola ka yi nafila ka roƙi Allah, Allah ya ce ka yi daidai. Ya ce in ka roƙe ni ban amsa maka ba, ni kuma na maka wauta, wa ma ana bi rabbin jafi, ni kuma ba ubangiji bane mai yin wauta. Da aka sai zamana an kiyaye duk lokacin da aka zo a dinga kwadaitarwa. To wannan aikin Sayyidina Bilalu ne, da shi aka ji. Manzo Allah ya ga mata, ya shiga aljanna har ɗakin aljannan Sayyidina Umaru, ya ga matan da Sayyidina Umaru yake so. Ga matan Sayyidina Umaru suna da irin baƙaƙen leɓe haka ake cewa ko labba. Manzo Allah ya ce Sayyidina Umaru, amma ban shiga cikin aljannan ka ba, na san kana da kishi. Ya ce ya Rasulullahi, in zan yi kishi sai in yi kishi har da kai. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga 'yan wuta, ya shiga cikin wutan ya gani yadda manzo Allah ya dinga bada scenario. Ya ce na ga wani mutum a cikin wuta, daga ya je kansa zai haɗe, sai a ɗauko dutse, duwatsu, sai a sa kansa a tsakani, sai a ruduhinsa a fasa shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na ga wasu mata su kuma an ɗauko irin mata masu yawo tsirara. Manzo Allah ya ce na ga an ɗauko harcen su haka an fito da su, an sa ƙugiya an rataye su a cikin jahannama. Duka wannan scenario manzo Allah ya gani, ya ga abin da yake cikin wuta, ya ga abin da. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaibi, yanzu tun da aka gane gaibi, annabi ya san gaibu. Kai yanzu duk kwaloluwan iyayenka, musamman mu da muke yan Afirka, iya tashin musamman mu ce mun shiga jirgi mun tsaya jirgi, ba shikenan ba. Sai Turawa da zaka ce sun je duniyan wata, sun je duniyan kaza, duniyan kaza. Amma manzo Allah ya je sama ta ɗaya, ta biyu, har ta bakwai. Tsakanin kowace sama da kowace sama tafiyan shekara 500, shekara 500. Manzo Allah ya san wannan. Annabi ya ga mala'iku, ya ga annabawan da suka rasu. Wannan duk gaibu ne, kaga kai baka sani ba. To sai sa Allah yake faɗa a nan, wa ma huwa alal ghaibi bidani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin zargi bane, ba mai rowa bane ga labarin gaibu. Alimun bi sirril ghaibi qabla kiyanihi, in ji mai ishiriniya. Annabi ya san gaibu sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa manzo Allah, nun wal qalami wa ma yasturun. Nun, Allah yana rantsuwa. Wasu malamai suka ce Allahu alamu bi muradihi, Allah shi ya san me ma'anar nun ɗin nan. Amma kuma wal qalami, abin da zai biyo baya kuma yana ma tafsirin sa. Wasu malamai suka Allah yana rantsuwa da alƙalami da abin da yake rubutawa, yanda Allah ya dinga kawo ayoyi. Yace al ayatu aqsama Allah ta'ala bima aqsama bihi min azimi qasamihi ala tanzihil Mustafa mimma ghasamathu al kafaratu bihi wa takzibihim lahu. Allah tabaraka wa ta'ala ya rantse wa manzo Allah da alƙalami. Kun san Allah yana da ikon ya rantse akan komai. Shi Allah zaka iya Allah in ya ga dama zai iya rantse maka da dutse, zai iya rantse maka da rana, zai iya rantse maka da wata, kamar yadda duk yayi ko wadduha wal layli idza saja. Yanzu muka karanta Allah yana rantsuwa da irin su shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wama banaha wal ardi wama taha wa nafsin wama sawaha. Duka waɗannan rantsa-rantsa ne. Jawabin fa fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Duk kaga Allah yana da iko ya rantse da komai. Amma kai bisa saɓani malamai abin da suka tafi jamhuri shine baka rantsuwa da abin da ba Allah ba. Duk rantsuwan da zaka yi sai ka rantse da Allah. Amma shin ana rantsuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? To shi ba an samu saɓani a tsakanin malamai. Kamar al-Imam Ahmad yana ganin rantsuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin ruwayoyin da aka samu dan ka ce na rantse da Annabi Muhammadu, ba laifi akan haka, ba laifi akan haka. Saɓani yanda wasu kawai sai su zo ba a rantsuwa da kowa ko da annabi, ƙarya ne. Ka faɗa akwai saɓani a tsakanin malamai, ka faɗa akwai saɓani. Na'am, jamhur sun tafi ba a yi, amma kuma akwai malaman da suke gani in kayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin nan, kuma shi ma a babin tawili ne. Amma in ka duba cikin hadisai kuma zaka ga guraren da aka yi rantsuwa, kuma rantsuwa ne yadda kai tawili, yanda aka dinga har annabin ya yi rantsuwa da waɗansu abubuwa ma wanda ba Allah ba, yana nan a cikin hadisai, sai dai ka yi tawilinsa da wani abu daban kuma wannan.
Amma ana iya rantsuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu malamai sun tafi ana iyawa, don haka ba laifi ba ne. To Allah yana rantsuwa da alƙalami, sai yake cewa domin Allah ya yi wannan rantsuwan ne ala tanzihil Mustafa, dan Allah ya tsarkake wannan zaɓaɓɓe abin zaɓi, mimma ghasamatul kafaratu, na abin da kafirai suka ɓaci manzon Allah bihi da shi, wa takzibihim lahu, da yanda suka ƙaryata manzon Allah, wa anasahu, Allah ya ɗebe wa annabi kewa, ya ce kar ka damu dan sun ƙaryata ka, wa basada amalahu bi qawlihi, Allah ya shimfiɗa wa annabi cikakken buri ta yanda Allah yake ce mai muhsinan, yana mai kyautata kiɗabahu, zancensa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce me? Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Na rantse da Allah, annabi, kai game da ni'imar da Allah ya yi maka kai ba mahaukaci ba ne. Kaji sai da Allah ya rantse wa annabi dan ya kwantar wa manzon Allah da hankali. Sai mala ya ce wa hadhihi nihayatul mabarrati fil mukhadabati, wannan ƙarshen girmamawa kenan, ƙarshen kubutarwa kenan da Allah zai yi wa manzon Allah lokacin da yake magana da shi. Wa a'la darajatil adabi, kuma wannan shine mafi ɗaukakan daraja fil muhawarati, lokacin da Allah yake magana da annabi, Allah ya rantse wa manzon Allah. Summa a'lamahu hu bima lahu indahu min na'imin da'im, sannan Allah ya sanar da manzon Allah cewa ya Rasulullahi, kana da wata ni'ima da wata daraja mai girma wadda take tabbatacciya a gurinmu, wa sawabin ghairi munqati, ghairi munqadi, sannan kana da tabbataccen lada da ba zai yanke ba, la ya'khuzuhu addun wala, wanda wato ba wani idaye da ya isa ya ƙididdige wannan ladan naka ya Rasulullahi. Wala yamunnu bihi alaihi, wala yamunnu bihi alaihi faqala wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Sannan kuma Allah ba zai yanke wannan girma da yake ba annabi da ladan da yake ba annabi ba, sai Allah ya ce wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, ka sani kana da wani gwaggwaban lada, cikakken lada wanda yake ba mai yankewa ba. Summa asna alaihi bima manahu min hibatihi wa hidahu wa hadahu ilaihi. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya yabi annabi, yana nuna wa manzo Allah ga fa irin kyautan da na yi maka ya Rasulullahi, ga abin da na shiryar da kai zuwa gare shi. Wa akkada zalika, sannan Allah ya ƙarfafa haka tatmiman littamjidi, domin ya cika irin girmama wanda yake wa manzon Allah bi harfai ta'kidi, da harfai na girmamawa. Fa qala ta'ala, Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, ya Rasulullahi kana kan wasu ɗabi'u waɗanda suke masu girma. Wa innaka, lallai kai ya Rasulullahi, la ala khuluqin azim, annabi kana kan wasu ɗabi'a, wasu halaye masu daraja. In kana neman halin daraja ka samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi in kana neman kyawawan halaye ƙarshe to sun ƙare a jikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A karanta sirarsa za a gani. Kila wai halayen nan da Allah ya ce manzo Allah yana kai, kila wasu malamai suka ce alqur'anu ana nufin qur'ani, wakila wasu malamai suka ce al-islamu ana nufin musulunci, wakila wasu malamai suka ce ad-dabul karim ana nufin hali na daraja na girma, wakila wasu suka ce laisa laka himmatun illa Allah. Ma'anan wa innaka la ala khuluqin azim, annabi baka da wata himma, baka da wata damuwa sai dai Allah. Himmarka ta kare cikin sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala al-Wasiti, al-Imam al-Wasiti ya ce asna alaihi bi husni qabulihi, Allah ya yi wa manzon Allah yabo da kyakkyawan tarban da ya yi wa annabi, lima asdahu ilaihi min ni'amihi, saboda irin ni'imomin da ya ba annabi, wa faddalahu bi dhalika ala ghairihi, da irin yanda Allah ya fifita annabi akan waninsa, li'annahu jalabahu ala dhalika al-khulqi, domin Allah shi ya halicci annabi ya dora shi akan irin wannan halaye na girma. Fa subhanal latifil karimi, tsarki ya tabbata wannan Ubangiji mai yawan luɗufi, mai yawan karamci, almuhsini mai yawan kyautatawa, aljawadi mai yawan ba da kyauta, alhamidi wanda yake abun godewa, alladhi yassara lil khairi wa hada ilaihi, wanda ya shiryar da manzon Allah zuwa ga alkhairi, sannan kuma ya yassare wa manzon Allah aikata alkhairin. Thumma asna ala fa'ilihi, sannan Allah ya yabi mai yawan aikata alkhairin shine annabi, wajazahu alaihi, Allah ya saka wa manzon Allah da yawan aikata wannan alkhairin, subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi. Ma aghmara nawalahu, ka ji mamakin yawan kyautan Allah, wa ausa ifdalihi, ka ji mamakin yalwan falalansa akan annabi. Summa sallahu, sannan Allah sai ya kuɓutar da manzon Allah an qaulihim, daga maganan da kafirai suke gaya wa annabi, ba da haza, bayan haka, bima wa'adahu, da irin alkawari da Allah ya yi wa annabi, min iqabihim, cewa duk masu kushe kaɗin nan zan azabtar da su. Wata wa'adahum bi qawlihi, Allah ya musu alƙawari, ya musu a wato me ake cewa alƙawarin samun narko saboda abin da suke gaya wa manzon Allah. Allah ya ce fasatubsiru wa yubsirun, ya Rasulullahi za su gani, kai ma za ka gani irin azabar da zan musu.
Haka Allah ya dinga jero waɗannan abubuwa guda uku. Sun ma dafa ba da madihi ala zammi aduwihi. Bayan Allah ya yabi annabi ya ce wa innaka la ala khuluqin azim har zuwa kan fasatubsiru wa yubsirun, sai Allah tabaraka wa ta'ala sun ma dafa ala madihi ala zammi aduwihi. An yabi annabi sai kuma Allah ya biyo da sukan wanda yake taba annabi. Dan ka gane hatsarin taba manzan Allah. Ka gane ya yabi annabi, to bari ka ji me yake gaya wa wanda yake raina annabi. Wa zikiri su'i khuluqihi, Allah ya dinga ambatan munanan ɗabi'un wanda yake taba annabi. Wa adda ma'aibahu, Allah ya dinga irgo mana aibobin mai taba annabi. Mutawalliyan zalika bi fadlihi, sannan Allah ya biyo bayan aibata wanda ya taba annabi ɗin nan, Allah ya biyo baya bi fadlihi da falalan annabi. Wa muntasiran li nabiyhi, Allah ya zamanto shi ya daga tuta gurin kare darajar annabi. Fa zakara ba'da asharata khaslatan, Allah sai da ya ambaci kusan abubuwa guda 10 akan wanda yake zagin manzon Allah, min khisaliz zammi, wanda Allah duka yana kushe shi ne, yana aibanta shi. Bi qaulihi ta'ala, Allah yana cewa fala tudi'il mukaththibin, ya rasulullahi karka bi al mukaththibina, masu ƙaryata ka. Sai Allah ya ce me? Waddu law tudhinu fayudhinun wala tudi kulla hallafin mahinin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asim utullin ba'da zalika zanim. Ku duba sufofin da Allah ya bayar, sufofi 10 akan Walid ibn al-Mughira. Ya zo ya yi wa manzo Allah rashin kunya. Allah ya ce wa dula tudinu faidu wala tudi kullu hallafin mahinin hammazin masha'in binamin, munafiki mai kai gulma can ya kai can, saboda ya taba annabi Allah ya kira shi magulmaci. Manna'in lil khairi, mai hana alkhairi, mu'tadin dan ta'adda, athimin mai yawan laifi, utillin mai katan ciki, ba da zalika zani, bayan haka ma dan zina ne. Kai ka ji ba, saboda an taba annabi. Ka taba jin wanda Allah ya fushi in an taba shi ba manzo Allah ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya taba annabi, Allah ya ce mai katan ciki, bayan haka dan zina. Sai sa zaka ga anan ne malamai suka ciro ba mai taba annabi sai dan zina.
Gaske.
Ba ka neman taimakon annabi, dan zina ne kai, ka bincika.
Gaske.
Iyayensa suna wuta, dan zina ne kai, ka bincika.
Gaske.
Ka bincika, wannan yaƙini ne wallahi. Ai Allah baya ƙarya ai. Shi ma ga Walid ibn al-Mughira din ai bai sani, sai da ya je tambaya ce da Allah duk abin nan da annabi ya faɗa na jini mai katan ciki ne mai kaza ne, amma dan zina a tabbatar mun. Ka tabbatar masa, aka ce Allah kai dan zina ne. Ya je wajen mahaifiyansa, ki tabbatar min da gaske ne. Ta ce Allah kai dan zina ne. Ta ce da gaske ne kai dan zina ne. Dan haka duk mai taba annabi ya bincika, wallahi in ya bincika sai ya ga dan zina ne.
Tabbas.
Eh, duk mai raina annabi dan zina ne, wannan yaqinan. Yanda aka yi wa Walid ibn al-Mughira, da haka Allah Tabaraka wa ta'ala summa katama zalika bil wa'idi sadiq bi tamami shaqaihi. Sannan Allah ya cika bayan wannan duk sifofin da Allah ya bayar a kansa, ya cika da cewa yayi mai alƙawarin narko, wannan narkon kuma sai ta same shi bi tamami shaqaihi, ta yanda Allah ya tabbatar a cewan tamami shaqaihi, cewan shi dan wuta ne, wa khatimati bawarihi, da mummunan ƙarshe da zai yi. Allah ya ce bi qaulihi, da faɗin Allah, sanisimuhu alal khurtum, za mu yi mai alama akan hancinsa, za mu yi mai alama akan hancinsa ranar kiyama, da wannan alaman zai shiga wuta. Kuma dan Allah ya bata masa rai, ka san ba abin da kake so in ka tafi, abin da kaga ka tafi ka mutu akai, kana son kaga Allah ya tashi 'ya'yanka akai ai. Haka ne? To shi ya mutu akan kafirci da kin annaba, amma kuma sai Allah ya ciro ɗaya daga cikin 'ya'yansa kuma ya zamanto shine Saifullahi al-Maslul, takobin Allah, shine Khalid bin Walid, jarimi wanda Sayyidina Abubakar yake cewa wato mata sun zamanto ba wata mace da za ta iya haifan irin Khalid bin Walid, saboda jarimi ne shi. Wannan Walid bin al-Mughira din gashi lanan ne, amma kun ga ɗansa kuma. Allah sai ya ciro takobin annabi, takobin Allah daga cikin 'ya'yansa, Sayyidina Khalid bin Walid, wanda kullum a jihadi aka kare wajen ɗaukaka kalmar Allah, wanda har ya zama in yana karanta Alqur'ani, Sayyidina Khalid bin Walid yana karanta Qur'ani, zaka ga yana dan tuntube haka, sai kaga yana kuka yana cewa Qur'ani kai haƙuri, jihadi ya shagaltar da mu da karanta ka. Shine wanda ya je yaƙi, aka je hularsa ta faɗi, hulansa ta faɗi, ya ce wallahi a koma ya nemo hulan nan. A garin nemo hulan nan yadda aka kashe mutum 70. Da kira ka nemo hulan, suka ce akan hula, me a cikin hulan nan? Ya ce kayi ku dagata, gashin manzo Allah ne a ciki. Ya ce in na makala ta a kaina duk yanda na dimfara he na yi nasara, sai yasa in za a kashe ku gaba ɗaya he na nemo ta. Kaga wanda ya san annabi ko?
Bayan da suke cewa yanzu ba su neman taimakon annabi ba, 'ya'yan bayi. Kaga mutum ya zauna kawai saboda rashin imani da rashin sanin ya kamata. Ku ga mutum ya zo wai yana magana, sai kaga sun zo suna magana, annabi kuna guluwi, kun shige gona da iri. Annabi ya ce la tutruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, kar ku ɗaga ni ku fifita ni kamar yadda nasara suka fifita Isa ɗan Maryamu. Nasara da suka fifita Isa ɗan Maryamu, me suka ce masa? Allah ɗan Allah. A cikin ba akwai mai ce annabi Allah ko ɗan Allah? Ba ka san annabi kawai kuna nan ka ga malam makiya annabi sai ka ji sun ce tauhidi ya kamata haƙƙin Allah. Mahaukaci wawa wanda baka san me kake yi ba,
Wannan haka yake.
wanda baka san me kake yi ba.
Na'am.
Waye cewa annabi Allah? Waye ce annabi dan Allah? Amma duk wani abu zaka ga wato mutanen nan gaba ɗaya ka rasa ƙiyayyar su ga annabi ta rufe musu ido.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su sun ɗauka wai ba za su yi tauhidi su bauta wa Allah su kaɗaita shi ba sai sun rushe annabi.
Subhanallahi.
Kuma annabin nan shi ya zo maka da tauhidin nan.
Gaske.
Kuma sahabbai ba su fahimci irin wannan fahimtar naka na sai an rusa annabi dan a ɗaukaka Allah ba. Yau inda batun tauhidi da gaske kake, da suna da hankali, yanda ka san wani sa'in akan duwawunsu suke zaune, suke da duwawunsu suke tunani, ba su da hankali, ya ramukumullah. Inda mutum na da tunani, inda mutum na da tunani zai ga cewan wata bauta ce kake yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala wacce tafi kowace. Da Allah yana tambayan ko ta bauta ce. Ku ce min bayan soyayya, ku ce bauta ibada, soyayya annabi ma ibada ce, amma kamar wance ku ce sallah.
Sallah.
Ba haka ba ne?
Lallai.
Da Allah za ka yi sallah babu sunan annabi?
Ba zai yi ba.
Kai za ka shiga musulunci kalman tauhidi, kalman tauhidi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, za ka faɗe ta ba annabi?
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu.
To a nan sai ka zo ka ce an haɗa Allah da annabi. Biyayya wa Allah ba shine Allah annabi. Dan me Allah ya turo manzo Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ya turo annabi dan a yi masa biyayya ba ne? A yi wa Allah biyayya. To amma Allah sai ya ce a wajen yi min biyayyan adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku bi Allah ku bi annabi. Da tun da muhallin shahid Allah kawai ake so a bi, da aka ba Allah sai Allah ya ce ba sai kun bi annabi ba, tun da dama annabin ya zo ya nuna waye, ya nuna Allah, sai kuma ya ce a bi annabi. Duk wannan bai zama bauta ba. Amma ka ga mutane sun zo, sai ka ga mutanen su sun zo, wallahi tallahi mutane ku gyara tauhidi. To kai tauhidin ka ba zai gyaru ba sai ka ci mutuncin annabi.
Subhanallahi.
Ba za ka yi tauhidi ba sai ka kaskanta annabi. Wani irin tauhidi ne wannan? Sai ka kaskanta wanda ya zo maka da tauhidin. Ba wanda ya ce annabi Allah, ba wanda ya ce annabi dan Allah. Annabi Abdullahi wa rasuluhu, annabi bawan Allah ne kuma manzon Allah. Amma ka lura daga sanda ka zo kana cewa annabi Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah manzon Allah, da niyan ka kaskanta shi, ka zama arni.
Sallallahu alaihi Gaske.
Tabe na'am, bawan Allah ne, amma babban bawan Allah.
Sosai fa.
Da ka faɗa da niyan dan ka kaskanta shi, wallahi ka bar musulunci.
Gaskiya ne.
Kuma tauhidin ka ya zama tsinannen tauhidi, gwamma shirka da shi inda raina annaba a ciki.
Tabbas.
Ba wata sunna da zaka kawo mana mu karɓe ta babu gishiri da magi da sigan girmama annaba a cikinta, za mu juyar maka.
Gaskiya ne.
Shirka ya fi ta in babu girmama annabi.
Tabbas. Gaske.
Da haka wannan haka za a yi ta tafiya, ka yadda ko kar ka yadda, ka amince ko kar ka amince, duk mai girmama mai maka wasa da annabi yana so ya fitar da kai a musulunci ne.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Mai maka wasa da annabi yana so ya fitar da kai a musulunci ne.
Na'am.
Yawa mutum ya gama haukansa, mutane su zo in gaje. Yanzu haka nake kallon wani malamin su, wani matacce da aka ɗauko shi kwanan nan ana sa shi, wai in kaje su ma sun ɗauko shi sun fito da shi a wannan gaban saboda sun ga mutane za su tafi aikin hajji. Kuma gashi an sa ka'ida cewa idan an tafi ƙasa mai tsarki yanzu sai an fara sauka a Madina, za ku yi kwana 4 a Madina sannan sai ku shige Makka. Kawai sai suka ɗauko wani malamin su suka sa shi, sunan shi Jafaru. Wai malam ya halatta in ka je ka ce a gaishe min da annabi sallallahu alaihi wasallam? Bai halatta ba, wannan bid'a ne. In an je a gaishe shi a ce masa me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ban da daƙiƙi malam maƙiyin annabi, a gaishe da annabi a ce masa me?
Sallallahu alaihi wasallam.
Habba habba habba, wannan irin musiba ne.
Subhanallahi.
Kuma gashi malamai wanda suka gabata irin har irin sa Imamun Nawawi sun yi magana akan adabu ziyara. Wani ma da ya zo shi ma da ya sha kuninsa, ina tsammanin Albanin Zariya ne kawai ya zo ya tashi wai wallahi in ka je kabarin manzon Allah ka tsaya kawai ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, ba a addu'a a gurin, ka juya ka kalli gabar.
Sallallahu. Inna
Wannan abu yana ban takaici.
subhanallahi.
Wai kana jin mutum wai zai yi addu'a dan ya kalli annabi, bai face annabi yake roƙo ba.
Amma kai kuma za ka yi sallah kana kallon Ka'aba, lokacin da kake kallon Ka'aba bauta mata kake yi. Ƙaban nan kuma Annabi ya faɗa mumini, kyakkyawan mumini guda ɗaya ya fi Ka'aba fa. Haka Annabi ya faɗa, kyakkyawan mumini guda ɗaya. Manzo Allah ya kalli Ka'aba ya ce mamakin girmanki, mamakin ƙanshinki, mamakin darajanki, amma alfarmar ran mumini guda ɗaya a gurin Allah ya fi ki. Ita kuma kake kallo ka yi addu'a, har in za ka yi addu'a juya ka kalli alƙibla, ka kalli alƙibla Ka'aba. Alƙiblan Allah ne? Ka bar Annabi ka je kana kallon ɗaki, mahaukaci ne kai. Sai sa waɗannan mutanen ƙiyayyarsu ga Annabi ya rufe musu ido, ya rufe musu ido, ba su ganin darajan Annabi. Mutum ya bi su amma idansa a buɗe. Kar ka yadda su raba ka da Annabi. In wani harkan kasuwanci ya haɗa ku, ku yi kasuwancin ku, amma babu kai babu su akan lamarin Annabi. Maƙiya Annabi ne. Tunda kun ga yanzu dan Allah yan uwa, kun ga kadiyar da aka ɗauko ta kwanan nan na iyayen Annabi. Kun san abun mamaki, yanzu Kiristoci ne suka fito suna mana gori, suna sa bidiyo suna cewa to gashi kun ce annabin naku ma iyayensa suna wuta. Kiristoci haka, wani fasto haka aka nuno yana magana, ya ce haka kuma yanzu da wani ne Kirista ya faɗa sai ku taso ku ce za ku zo ku kashe shi. Kuma haka ne, da yake 'yan ta'adda ne mashaya jini, inda wani Kirista ne ya faɗi wannan maganan, wu za su taso a kashe shi. Gashi shi kuma suna gaya wa Annabi. Har wani ma a cikinsu yana hawa mimbari yana cewa mun faɗa iyayen wane, magabatan wane suna wuta. To ga Kiristoci sun kama. Da aka Wahabiya muna taya ku murna. Da'awar ku ta yi riba.
Inna lillahi.
Eh, ta yi riba ga abin da kuka jawo musulmai. Sai ka rasa me zaka ce. Yanzu akwai wani kiristan da zai fito ya zagi Annabi, a ka zo wani bawahabi ya ce zai fito ya yi wani abu? Kaga sun san ƙarya kake yi kawai, sun san ka raina su ne in ma ka yi magana. Wa ya fara zagin Annabi? Kai ba wahabi. Wa ya fara cin mutuncin Annabi? Kai ba wahabi da ka zagi iyayensa. To wannan kuma haka yake tafiya. Kuma abin da zai ba ku mamaki, abin da ma suke faɗa cewa suke wayan mutum ya taso, wannan mu ba za mu ƙaryata Annabi ba, ba za mu sa hankali ba, hadisin Annabi ne. Ya jahili, ya jahili, ya daƙiƙi. Ana ce maka hadisi yana ƙaryata Allah, kana cewa ba za ka ƙaryata hadisi ba. Yana ƙaryata Allah, yana ƙaryata ayoyi. Ka ji abin da ake faɗa kuwa? Hadisin yana ƙaryata ayoyi. Kaga ya zaɓi ya ƙaryata Allah dan kawai ya muzanta wa Annabi, ya muzanta wa iyayen Annabi, ya muzanta wa musulmai. Hadisi yana ƙaryata Allah. Sannan kuma ta yadda ku gane ba su da imani, ba su da tausayi, ba su san Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Albani ya fito hadisai ɗaiɗaiku da yawa a cikin Muslim, Sahihu Muslim, zai kalla ya ce hadisan nan da ifi ne, hadisan nan ba su inganta ba, hadisan nan ba su inganta ba. Ba wanda a cikinsu ya taɓa fitowa ya ce Albani ya mayar wa Annabi magana, ya yi wa Annabi rashin kunya. A cikinsu ba wanda ya faɗa. Ga Albani ya ƙaryata, ya da'afanta hadisi a Muslim. Ibnu Taymiyya ya ce akwai maganganun da ba na Annabi ba ne, kuma Muslim ya rawaito ya ce na Annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ma anan sai suka rufe ido, suka ce ai Shekul Islam, Shekul Islam ya faɗi gaskiya, sai suka kawar da ido. Amma an zo maganin iyayen Annabi ne, Muslim ya rawaito ya ce ina biyu a baka finnar, wallahi tallahi Annabi ne ya faɗa, mu ba za mu ƙaryata Annabi ba. Bayan ga to me yasa ba ku ƙaryata Ibnu Taymiyya ba? Shi ne ya ƙaryata Annabi, maƙiya Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma za ku ji suna faɗa ba ma son a maimaita wannan maganan. Ba ka so a maimaita, to in ba ka so a maimaita mu ji ka da sharaɗi ɗaya: ka fito ka yabi Sayyidina Abdullahi, ka yabi Sayyidatuna Amina. In ka yabe su mun san kai kana ƙaunan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mai kafirta iyayen Annabi arne ne, haramun ne ka bi shi sallah.
Tabbas.
Ka ji wannan da kyau. In ka san mutum yana kafirta iyayen Annabi arne ne, ba a bin sa sallah. Ko ka bi shi baka da sallah, baka cin yankansa, baka komai, kawai arne ne. Da shi da John da Peter da Orubebe duk ɗaya suke. Mai kafirta iyayen Annabi arne ne, wannan yaƙini wallahi. Kar ku yi wasa, kar ku yi wasa. Wannan shine magana ta gaskiya. Ku riƙe Annabi, ku riƙe iyayensa, ku girmama su. Kuma muna daɗa faɗa, Izala muna muku murna. Duk da dai ya kamata mu ware, ba duka Izala ba ne. Kun san Izala kashi biyu ne, akwai Izalan Jos, akwai Izalan Kaduna. To mafi aksari Izalan Jos za ku samu ba su da wannan aƙidan na kafirta iyayen Annabi. Akwai malaman su da dama waɗanda suka fito suka yi wa abin tawili mai kyau, suka nuna iyayen Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yan aljanna ne. To kaga wannan ba za mu yi musu kuɗin gora ba. Hatta su a ɓangaren salafiyan akwai waɗanda suke ganin ba su yadda ba, suna ganin wannan abin ba daidai ba ne akan batun iyayen Annabi. Za ka samu akwai irin su daga cikin abin nan, daga ciki irin su Alkasim Hotoro, irin su Malam Musa Yusuf Asadi Sunna, kaga ba wai suna magana abin nan, sun yi wa hadisin tawili mai kyau. Amma su kuma makiya annabi cewa suke, ni ba zan karyata annabi ba, annabi ya faɗi magana. Munafiki, tsakanin Muslim da annabi shekara 200, kana nan ne annabin ya faɗa? Ana ce maka magana ta ƙaryata Allah da yake ba ka san annabi, maƙiyin annabi, kana cewa ba ƙaryata annabi ba. Ga malaman ka Ibnu Taymiyya, su kuma suna ƙaryatawan, sun ƙaryata hadisi da Bukhari, sun ƙaryata hadisi a Bukhari, sun ƙaryata a Muslim. Ka zo ana wani magana da aka yan uwa. Dalilin sa nan karatun kenan, kowa ya riƙe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kara muku wasa da annabi. Yawa, kowa ya riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji dai azaban da Allah yake wa mai taba annabi ko? Wala tudi kullu hallafin mahinin hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin asim utullin ba'da zalika zanim. Duk mai taba annabi dan zina ne.
Sallallahu alaihi wasallam, gaske.
Allah ya ce kuma za mu yi mai alama akan hancinsa. Fa kanat nusratullahi ta'ala lahu atamma min nusratihi li nafsihi wa raddihi. Ku ji abin da na'am, fa kanat nusratullahi ta'ala lahu, taimakon da Allah yake gwada wa annabi, atamma min nusratihi li nafsihi, ya fi taimakon da annabi yake iya wa kansa. Shi annabi in an taba shi kawai Allah ya ga ya yi annabi wa hasbukallah, banni da su kawai, banni da su, na isar maka. Inna kafainakal mustazi'ina, annabi na isar maka da duk wani mai taba ka. Allah ya ce ka yi haƙuri, kar ka shiga cikin damuwa. Mun san walaƙad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka yi haƙuri ya Rasulullahi, mun isar maka. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, annabi Allah ya isar maka. Da haka duk wanda yake taba annabi kada ya ɗauka da annabi yake faɗa. Kana taba iyayen annabi, da Allah kake faɗa, kuma ka jira kamun Allah. Kuma ku sa sharaɗi ne, duk mai kafirta iyayen annabi ba zai mutu da imani ba, wallahi wallahi ba zai mutu da imani ba. Saboda gashi Allah yana faɗa, malamai kai suna faɗa cewan taimakon da Allah yake wa annabi ya fi taimakon da annabi yake yi wa kansa. Yanda Allah yake kara annabi ya fi yanda annabi yake kara kansa. Sai ya ce wa radduhu ta'ala ala aduwihi, raddin da Allah yake wa maƙiyin annabi, ablagu min raddihi, ya fi ƙarfi, ya fi cika akan raddin da annabi yake wa abokin gabansa. Wa athbatu fi diwani majdihi, kuma ya fi tabbata cikin tabbatar da girman annabi. To wannan shine fasali na biyar, mun ƙarasa shi insha Allah tabaraka ta'ala. Za mu tashi fasali na shida. Da aka yi mu riƙe annabi, ba wasa da annabi, kara muku wasa da annabi. Allah ya ba mu albarkan annabi, Allah ya ba mu albarkan iyayen annabi. Mu karanta Fatiha da salatul Fatiha hadiya ga ruhin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم على العظيم. Allah ka kai ga iyayen annabi, Allah ka ba mu albarkacin su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kai sannunku.